A wannan tsayuwa na Arfa ko zama limamin da aka ayyana ya yi. Yau wanda ya mana khutuban shine ɗaya daga cikin limamai, Ustazu Dr. Mahir. Khutuban nashi hatsin bari a bara ne, amma dai ya gina ta akan wasu abubuwa da malamai suke ce madaruratul khamsa. Wasu abubuwa ne wanda suke wajibi guda biyar, wanda Imamu Shatibi yake cewa akan wa'innan abubuwan ne aka gina shari'ar musulunci gaba ɗaya. So ya magana a kansu, bayan ya magana a kansu sannan ya magana akan abubuwa guda biyu wanda suke darasi ne. Ya magana akan ƙasar Falasɗin, kuma ya magana akan ita wannan ƙasa mai tsarki. Wannan daruratul khams ɗin su ne rayuwarmu gaba ɗaya. Na farko akwai addini. Duk yanda ɗan adam yake zama yana da addini, addininmu kuma registered one shine musulunci. Duk ɗan adam ɗin da ya zama baya kan addinin musulunci, to Allah ce falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Duk aikin da kai in dai ba sunanka musulmi ba, baka yi imani ba, ba za a karɓa ba. Yace kuma ranar tashin alkiyama kana cikin asararru. Misali ɗan kaɗan shine ammin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku duba irin kariyan da ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma tun da bai yi imani ba, bai rabauta ba. Wata ran har yana cewa wallahi lan yasilu ilaika bi jam'ihim hatta uwassadu fi turabi dafina. Lokacin da suka nemi su cutar da Annabi, ai musayan ma Annabi ya ce wallahi ba su isa su cutar da kai ba, bai musulunta ba. Ya ce ba za su iya cutar da kai ba matuƙar ina raye, sai ran da ne matashin kai da ƙasa, ma'ana sai ran da na bar duniya. To addini shine gaya. Da yawa da yake wanda suke cikin nan masu mulki ne, idan ka ɗauki Suratu Yusuf, ɗauki sin ɗin ƙarshe, bayan haihuwan, bayan mafarkin, bayan wahalan fani ya ce ya Ubangiji, ka bani abun da duk abun da ake barawa na mulki, Ubangiji ka bani, ka bayar, ka bani, kuma ka sanar da ni fassarar mafarki. Sai ya ce fatirar samawat da khaliq da fatir. Fatir shine a kirkiri abu ba tare da an kwaikwaya a wajen wani ba. Ya kai wanda fatirar samawati wal ard, ya kai wanda ka kirkiri sama da ƙasa ba tare da ka kwaikwaya a wajen wani ba. Fatirar samawati wal ard. Sai ce anta waliyyi fi dunya wal akhirah. Allah kai ne an gama mulki ko me yake nema? Sai ce tawaffani musliman. Allah ka karɓi raina ina musulmi, wa alhiqni bis salihin, ka haɗa ni da ƴan uwana annabawa mutanen kirki. Wannan shine addini kenan. Saboda haka ƴan uwa da ƴan siyasa da ma'aikata da kowa mu yadda cewa addinin mu shine rayuwar mu. Wallahi babban kuskure ne raba addini da siyasa. Ka ce siyasa daban, addini daban, ko rayuwa daban, kuskure ne. Kar ka yadda a same ka a haka. Ko shugaban ƙasa kake ko me ka gama dai, ƙarshen abin da za a yi maka na ƙarshe addini. Saboda duk matsayinka wallahi in ka rasu za a ce a nemo Malam Salu. Duk matsayinka ko kai shugaban ƙasa ne, kana rasuwa abin da za a ce gassiluhu, ku yi mishi wanka, hannituhu, ku sa mai turare, kafinuhu, ku sa mai likafani, hammiluhu, ku ɗauke shi, ku yi mai sallah, waddi'uhu, ku je ku rufe shi, ka allam ta'rifuhu, kaman ba ku taɓa sanin shi ba. Ko kai waye shi kenan an gama. Saboda haka mu gane duk inda za mu yi wallahi mu wakilci addinin mu. In kana ɗan siyasa ko kana sarki, Allah ya taimaki sarki ya ƙara maka lafiya. Ko kana ma'aikacin gwamnati, in kai alkawari ka cika. In ka ɗauki amana a same ka kayan da ya kamata amana. Amma ba ya zama kai magana sai a ce ai kamar maganan suwa ne, wato kenan wanan nan suwana jinsin suwana matsala ne. Allah ka kiyaye mu. Abu na biyu shine bayan addini sai akwai annafs, ita kanta ran. Wannan ran da muke kallo tana da tsada. Malamai suka ce saboda tsadar rai ne Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, da kankin kanku kar ku kashe kanku.
Duk abin da za ka sha ya cutar da lafiyarka, a wajenka ba mai kyau ba ne. Kulu min at-tayyibati aka ce, ku ci daga daɗaɗa wanda ba za su cutar da kai ba. Idan kana shan ruwan sanyi zai sa maka ciwo, kai a wajenka ba abu ba ne mai kyau. To duk abin da za ka yi, shi yasa aka shar'anta kisasi. Idan ka kashe a kashe. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Da Allah ya tashi ya hada sai ya ce walakum fil qisasi hayatun. Sai ya ce lalle a cikin kisasi akwai hayatun kamilatun, akwai rayuwa cikakkiya. Saboda in wannan ya kashe ake kashe shi shikenan. Shi yasa Annabi yake cewa da Fatima bintu Muhammadin, ya ce da Fatima yar Muhammad. Ku duba girman Fatima fa. Imam Bukhari ya yi ruwaya yake cewa in kana so ka ga tafiyar Annabi to ka ga Nana Fatima, ma tukhti'u mishyatuha mishyatu abiha. Yace tafiyanta kwata kwata bai saba ma yanda babanta yake tafiya. In ka ga Nana Fatima tana tafiya to Annabi ne ke tafiya irin tafiya. Amma ya ce wallahi da za ta yi sata zan yanke mata hannu. To kun ga dole a nan mutane su kiyaye rai. Kiyaye rai yana daga cikin shaye-shaye yanzu wanda ya yawa, ba maza ba, ba mata ba, a cikin gida ba yara ba, dole mutum ya kiyaye. Sannan akwai maganan al'aqlu, hankali, wanda shi ma mun san yana da mahimmanci. Akwai annasabu, shine dangantaka ko annaslu. Sannan kuma akwai almal, shi kan ita kanta dukiyar, ita kanta tasarrufin dukiya. Mutum zai ga shi dukiyar shi ne sai yanda ya ga dama. Mala ya ce sun yi tafiya, yana ba mu labari da wani, a yi haƙuri, na kawo shi ala sabilil misal ne. Ya gama umuran shi sai ya zo za a yi mai aski. Da ya je za a mai aski, shi da kuɗin shi ne, sai ya ba mai shagon askin ya ce kai mun aski, ka aske mun. Yawa zai ce haram, ya ce ni da kuɗi na. Sai ya ce haram. To ko kuɗinka ne akwai yadda Allah ya ce wallazina iza anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru wa kana baina zalika qawama. To kai Allah ne ya dora ka akai. In ya zama dan ka samu dukiya zaka yi abin da ka ga dama, tabazziri wala tubazzir tabzira innal mubazzirina, akwai matsala. So yana da kyau mu zama. Abu na gaba shine addu'ar da ya ma kasan shi, inda nake so in je kenan. Ya yi ma ƙasar shi addu'a, ya yi ma shugabannin shi addu'a. Da na zo nan ina gaya ma wani ɗan uwa, na ce Allah shi ya san hikimar da ya aje kiyaye addinin nan a ƙasar nan. Wanda ya zo shekaru 2 ko shekara 3 ko shekara 4 ya dawo ya ganin zai ga akwai bambanci. To sai ka kaddara da ƙasanka aka bar ma riƙe wannan anya ya zai akwai damuwa. So sai ma ƙasar shi addu'a, Allah ka ƙara ma ƙasar nan albarka, Allah ka taimaki shugabannin nan, Allah kai kaza. To yana da kyau ɗan uwa, kowaye yake shugabanci kai masa addu'a na gari. Shi yasa Abdullahi bin Mubarak ya ce da ina da addu'a guda ɗaya da ita kaɗai in na tambaya aka bani ba zan sake ba, zan yi addu'a ma shugabanni. So yana da kyau ko da ka je ya zalunce ka, ayi inna rabbaka labil mirsad. Amma ni addu'an da nake ba dan shi nake ba, a'a, dan shugabancin da aka ɗora masa ne nake yi. Saboda haka zan yi Allah ya shirya shi. Na gaba yan uwa shine qadiyar Falastin, wanda a yau ɗin nan yanda muke zaman nan shine hajjin mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajju, sai ya ce Arafa. Aikin hajji dai shine wannan, ita ce Arafa. In babu Arafa babu aikin hajji. So don Allah mu sa su a addu'a. Ku duba ku ga wanda ma ba musulmi ba sun yadda qadiyar Falastinawa qadiyar su ce. Yaran da suke karatu saboda humanity ma su suke yi, balle kai yadda addinin ka ya shiryantar da kai. Amma ba duk mun manta. Ya yi addu'a, ku duba ku ga yadda kusan ƙasan ma an shafe ta, babu, babu, ana kashe ran. Tun kana kirgawa ba ka kirgawa, tun kana damu ma abun ya zama jikinka. So mu sa su a cikin addu'a. Allah ka ‘yanta Falasɗinawa. Allah ka ‘yanta su daga zaluncin da ake musu. Allah ka ‘yanta su daga mummunan abun da ke musu. Haka ƙasar mu, Allah, Allah, Allah ga Najeriya nan, Allah ga Najeriya nan, Allah ga Najeriya nan, Allah ka gyara Najeriya. Duk wanda ya ce zai iya gyara Najeriya, kowa ya ƙarya ne, Allah kadai zai iya gyara Najeriya. Ba wani mutum dan hikimarsa kowa da zai iya gyara Najeriya.
Allah kadai ne zai iya gyara Najeriya. Allah, mun tuba, Allah ka gyara Najeriya. Allah ka gyara shugabannin Najeriya. Allah ka sa mu shugabanni tausayin talakawa. Allah ka cusa mana ƙaunan talakawa. Allah ka ɗora mu akan daidai, ka ɗora mu shugabanninmu aiki akan daidai. Allah ka sa mu talakawa bin shari'a. Allah ka sa mu talakawa ƙaunar ƙasansu. Allah ka cire mana algushi a zukatanmu. Da an samu shugaba inda ya kwatanta, za ka ji, za ka samu labari a cikin gari, saboda kowa sai a hankali. Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓa mana ayyukanmu, Allah ya kankare mana kurakuranmu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.